Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Ga muna masu abin da kansu har mun zo gurin biki. Sai mu 'ya'yan mama, sai mu 'ya'yan Aisha Buhari da take ji da mu. Sunan bikin nan In Kin Isa ko In Ka Isa Ka Zo.
Wannan.
Eh, ba komai. Biki kamar Abila ake yi. In ka isa ka zo gurin nan mana, test ɗin corona ma ya ishe ka da face mask.
Kana zuwa za a yi maka test ɗin corona.
A yi maka test ɗin corona.
A baka face mask, A baka hand sanitizer.
mask. Sanitizer.
Sannan kuma
Sannan kuma a zo a yi maka a haska ka.
Yauwa.
A haska. To mu dai ga mu nan mun yi wannan. Mun haye.
Sai kana negative zaka shiga.
Yawa, to mu negative ne, ku tabbatar ba mu da corona yau.
To, ya zama dole sai na yi magana. Billahi lazi dole in yi magana. Sai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina mawaƙa, ina 'yan fim, ina 'yan kasuwa, wannan saƙon naku ne. Ina so ku ba a hankula, ku natsu, saboda yanzu akwai mata da suke zuwa, kaga yarinya ta zo tana ce maka wai daddy na, tana ce ma wani yaya na. To wallahi wallahi wannan yayan ba na gaske ba ne ba. Kuma wannan daddy da suke kira na munafunci ne. Na munafunci ne. Kaga yarinya ta zo dukun dukun, kaga yarinya ta zo ta yi datti, ta zo da ƙura, ƙafafuwanta sun yi datti, tana ce ma wai yaya na, tana kiran ka daddy na. Akwai wani abu da take buƙata a gare ka. Da zaran ta samu wannan abun, to kada kai da bola duk ɗaya. Billahi lazi da kai da bola, da kai da bola duk ɗaya, wallahi tallahi. Dan haka ku ankare, duk yarinyar ka tana kiran ka wani daddy, ko ka ji yarinya tana kiran ka wani wai yaya na, daddy na, munafuka ce. Yarinya ta zo dukun dukun dittaci da yunwa za ta zo. Yarinya da ta ci ta ƙoshi, ba wanda za ta fara zabgawa rashin mutunci. Kai ne mutumin na farko da za ta fara zabga ma rashin mutunci. Bari mu buɗe ido na kowa ya gani, cizo ne yake magana. Dan haka ku ba a hankula. Dalilin da yasa ne bidiyon nan, akwai abubuwan da suka faru da yawa a duniya. To na yi ne wannan ya zama lesson ga mu 'yan baya da ko kuma wanda bai faru da shi ba. Duk yarinyar ta matso kusa da kai tana son wani abu, tana kiran ka yaya na, wani ci wani yaya na, wani daddy na, to ka ba a hankula da wannan, domin mayunwaciya ce. Tana ci ta ƙoshi, ba wanda za ta fara yi wa tusa mai wari sai kai. Ba wanda za ta fara tusa mai wari idan ta ba da Allah ya cikin kaya kumbura. Dan haka da Allah kowa ya hankali. Yawwa.
Alaikum wa rahmatullah. A yan uwa da abokan arziki, fatan alheri da kyakkyawan zato a gare ku. A dalilin da yasa na yi wannan bidiyo shine ina son in faɗakar da mutane akan wasu 'yan damfara da aka samu waɗanda suka bullo da wani sabon yayi na damfara. A jiya muna tare da ni da wani aboki na Lawal, sai aka kira shi aka ce mai za a tura mai kuɗi ₦50,000, kamar za a bashi kyauta kenan. To sai suka ce idan ya tashi ya je gurin wani mai POS, idan ya je gurin mai POS ɗin ya haɗa su da shi ta waya, su za su sa a tura mai wannan kuɗi. To shine da ya mun bayanin haka ga abin da ke faruwa, sai na ce wa'annan mutanen 'yan damfara ne, amma bari mu gwada su mu gani. Yanzu ka ce musu ka zo gurin mai POS ɗin, sai ka haɗa ni da su. Sai ya kira shi ya ce mai gashi nan gurin mai POS ɗin, sai ya ce ya bashi waya. Sai ya bani waya. Da ya bani waya sai na ansa, sai ya ce mun, "Kai ne mai POS?" Sai na ce mai, "Eh, ni ne mai POS." Shine sai ya ce mun yanzu nan za a tuga wani account number nan zai bani, in ɗauko POS ɗina, saboda an tura mu wancan account number, account number ne ya ki zuwa, bari ya bani direct in ɗauko, zai gaya mun abin da ke, zai gaya mun account number ɗin. Idan ya gaya mun account number ɗin, ni kuma in sa, sai in gaya mai sunan da account ɗin ya bani. Sai na ce to ya gaya mun. Sai na ɗauko waya na, sai ya bani account number, sai na sa. Da na sa kawai sai na yi editing, sai na gwada a account ɗina, sai ya bani suna. Da ya bani suna sai na kira shi na gaya mai, na ce ga sunan da ya bani. Sai ya ce confirm, wannan shine sunan shi. Sai ya ce to in tura maza, in tura wannan 50,000 ɗin, in na gama kuma zan ƙara tura wani 50,000, ya zama 100,000 kenan. To sai in ba ma wannan ɗin shi mai wayan waya, shi sai ya bani kuɗin cash ɗin na hannun shi. Sai na ce mai to shi kenan. Sai na yi kamar dai na tura, ban tura kuɗin ba. Sai na ce mai to yanzu na tura, in mai magana ya bani kuɗin. Sai ya ce a'a, bai gani ba tukuna, kar in yanke, kar in yanke, bari ya duba. Sai ya ce a'a, bai tura ba. Shine na ce aka duba mana. Sai ya ce a ni in rantse cewa na tura mana.
Sai na ce, "To me ya kawo maganar rantsuwa? Kai ka duba mana, ko kuma network ne kila za a gani." Sai ya ce a'a, shi fa bai gani ba. Shine sai na ce mai, "Dan Allah, irin wannan abin da kake yi ya dace wannan? Wato kana so ka damfari wannan kenan, ka ɗauka ba mu san abin da muke yi ba." To abin da nake so a fahimta a nan gurin shine, shi yanzu abin da ya so ya yi, kaga dai wancan shi ya kawo min waya, in ni ne mai POS, shi ya kawo muka yi magana, kuma a zuwan kuɗi na jikin shi. Idan na tura mai kuɗi, shi kuɗi ya riga ya shiga account ɗin shi, ya haɗa ni rigima da shi wancan kenan, kuma shi wancan alhali bai san shi ba. To saboda haka duk wanda ya kira ka ya ce ka je wajen wani mai POS.